Wani abu da ba za ka fahimta ba, ko in ce in fahimtar da kai. Kowane ɗan adam da kake gani yana da tashi darajar a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ɗan adam babu wani wanda ya fi wani face wanda ya fi tsoron Allah. Ka fuskanci me nake nufi ko? Yanzu ka dubi wannan bawan Allah. Yanda yake cin abincin nan, kai ka tabbata ya ji daɗin zaman da ya kuma sannan yana jin daɗin abincinsa. Kawai in zo in tashe shi daga yanayin yanda ya jingina saboda zan tafi. Gwara in bar shi ya gama cin abincinsa. Wannan al'amarin shine daidai a rayuwa kuma ita ce maslaha. Saboda ya ji daɗin gurin nan kamar yadda ka kalla, kalli yadda ya zauna yake cin abincinsa. To ya kuma zan tashe shi daga yadda yake? Gaggawa ba fa inda zan je, gida zan je. Idan na tafi gidan, zama zan yi a gidan. To don me kuma shi ba zan iya jiransa ya kammala abin da yake yi ba?
Kuma gaskiya ne.
To kasancewar ita duk gaggawa idan ka ganta na zuwa ne daga shaiɗan. To shine abin. Dan minti ɗaya da Allah, bari in ɗan ɗaga waya.
Ba da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Babiya.
Mai gida, ina wuni, ya kake?
Wallahi alhamdulillah.
Mai gida, ina dai fatan baka taho ba.
A ban taho ba, na ɗan tsaya ɗan jinkirin wani abu ne kaɗan. Lafiya?
Alhamdulillah, gaskiya ba lafiya, hanyar nan ba lafiya, sai faɗa ake tun ɗazun, tashin hankali. In kuma ka taho don gaskiya ka canja hanya.
Ya salam, ya salam, ya salam. To ba komai insha Allah mai gida, na gode sosai.
To shi kenan mai gida, Allah ya kawo ka lafiya. Ka kula min da kanka.
Amin. Insha Allah, amin, na gode.
To ni shikenan zan wuce.
A ina zuwa.
Me ya faru?
Ka ji lamari na Allah ko?
Eh.
Kamar yadda na fahimtar da kai cewa ita gaggawa daga shaiɗan ne, jinkiri kuma daga Rabbi samawati. Yanzu kiran da iyalina ta take gaya min hanyar da nake bi rikici kawai ake yi a hanyar, hanyar ba lafiya. Kaga zaman da na jiran wannan bawan Allah, kaga ya tseratar da ni daga wancan shiga waccan musiba. To haka Allah yake yi.
Gaskiya ne.
Idan da a ce ina fitowa na tashe shi na tafi hanyar, Allah kaɗai ya san kuma abin da zai iya faruwa.
Gaskiya ne. Ni ai na ji daɗin haɗuwa da kai gaskiya. Saboda ka buɗe man tunani. In ba haka ba, ni wallahi zan ta tafiya ne cikin duhu. Na gode sosai. Na gode, Allah ya saka da
Amin ya rabbal alamin. To sai na dawo.